Assalamu alaikum, Kabiru ɗan wasa, kayi tambayar da ya kamata a yi ta, sannan kuma ya kamata a bada ansar ta. Saboda hakikanin gaskiya mutane ba su da adalci, especially on social media. Saboda abin da yasa nace mutane ba su da adalci, especially on social media, shine mutane suna faɗa inda sun ga dama, ba su tsaya su duba su tabbatar da abun nan sannan su faɗe shi. Babu adalci ga mutane, kuma mutane su ji tsoron Allah. Ya za ka zo ka haɗa gwamnatin da ka ci yanzu da gwamnatin da ta gabata? In dai kai kana jin tsoron Allah, wala komi adawarka, ko wace irin adawa kake yi, ya kamata a ce ka yi adalci kuma ka faɗi gaskiya. Ya za a je ana ɗauko wasu ayyuka, ana ɗauko wasu yadda abubuwa sun ka lalace waccan gwamnati, a je a ɗauko mana hoto ko a ɗauko mana bidiyo na wata makaranta ko na wata asibiti ko na wani a wata hanya da ta lalace, wai sai a kawo ta yanzu a ce wai gwamna ya taho ya yi shekara guda, ya yi alƙawarin ya ce zai yi ga hanya, bai yi ta ba. Wani irin rashin adalci ne wannan? Jama'a, mutane bisa ba su da tsoron Allah. To ina mai tabbatar maka, Kabiru ɗan wasa, cewa abin da ake ɗaukowa ana tahowa ana kawo mana ana cewa ba mu yi ba, ƙarya ne. Tsakanina da Allah ƙarya ne, kuma an yi rashin adalci. Saboda akwai makarantun ne, akwai asibitan ne, akwai hanyoyi waɗanda mai girma gwamna Dr. Ahmad Aliyu ya yi. Sannan akwai wasu wurare da an ka ce an ka yi gyare-gyare, amma sai ka ga an je an ɗauko wani hoto ko an ɗauko wani bidiyo na abin da ya lalace shekara da shekaru, shekara da shekaru ba a duba abin nan ba, ba a gyara shi ba. Yanzu gwamnati ta shigo ta gyara, sannan kuma wai still yan adawa wai abin to wai ni me yan adawa ma ka nuhi wai? Ko kuma misa mutane ba su son gaskiya ne? Ka zo ka faɗi abin da baka iya kare shi, ina ganin ba kai ma kanka adalci ba. Kowa ne duk waɗanda ke irin wannan ba su yi ma kansu adalci ba, balle ma su yi ma gwamnati adalci. So ina so don Allah ina kira daga gare su, ina kira zuwa gare su da su gyara kuma su faɗi gaskiya. Ba a ce ba a yin adawa ba, a yi adawa, mu a yi muna adawa don abin da muka ce waɗancan ba su iya ba. Mu yanzu mun shigo kuma mu muna ƙoƙarin mu gyara ɓannar da an kai. Ɓanna ba ta gyaruwa lokaci guda cikin ƙanƙanin lokaci. So yanzu ne muke gyara. Gwamna na iya ƙoƙarin shi, ana gani, kuma ba wai abun nan ba, ba wai ko adawa, duk adawar da zaka yi, duk adawar da zaka yi, to ka faɗi abin da inda gwamna ya daidai. In ka ga dama inda gwamna ya kure, to sai ka nemi gwamna ya gyara, sai ka yi adawar, kuma sai mu baka ansa dan muna da ita. So ni gaskiya wannan gwamnati mai ci a yanzu, mu muna alfahari da ita kuma muna mata addu'a Allah Ubangiji ka sa ta rane, ta riƙe haka, ta ci gaba da haka.